Taskar VOA na wannan makon, an samu gagarumar nasara a yunkurin samar da maganin rigakafin cutar coronavirus a Amurka. Sai dai kuma ana fargabar cewa wasu ƙasashen ba su da ƙwarewar kulawa da rigakafin. A Amurka, zaɓen kujerun majalisar dattijai biyu da za a sake yi a jihar Georgia shi zai tantance yadda gwamnatin zababben shugaba Joe Biden za ta kasance cikin shekaru 2. Hukumomi a Nijar sun bullo da sabbin matakan yaƙi da coronavirus bayan an shafe makonni 3 ana samun ƙaruwar masu kamuwa da cutar. Muna kuma tafa da labarin wata tsohuwa da ta shekara 138 kuma har yanzu take da kumarin yin sana'ar da ta taso da ita tun tana budurwa. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafa da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sakamakon gwajin wani rigakafin cutar COVID-19 ya nuna cewa maganin na aiki da kashi 90 cikin 100 a cewar kamfanonin sarrafa magungunan Pfizer da na BioNTech. Wakilin Muryar Amurka Henry Ridgwell ya ba da rahoton cewa ana nuna damuwa game da ƙwarewar ƙasashe masu tasowa ta yin amfani da rigakafin da ke buƙatar kulawa ta musamman. Ga rahotonsa.
Har iya gwajin maganin rigakafi da kamfanonin har hada magunguna na Pfizer da BioNTech yana matakin farko, amma masana kimiyya sun ce gwajin da aka gudanar a kan mutum 44,000 da suka ba da kansu na tabbatar da za a iya kawar da cutar. Maganin na dogara ne akan wata fasaha da ake kira mRNA, kuma har yanzu hukuma bata tabbatar da fasahar ba. Ko da an gudanar da aikin cikin gaggawa, akwai wasu matsaloli da za a fuskanta.
There are big manufacturing logistics challenges.
Akwai matsaloli masu yawa wurin haɗa maganin, akwai matsalolin kayan aiki, akwai buƙatar adana maganin cikin sanyi wanda ya yi ƙasa da ma'aunin Celsius 80.
This vaccine needs to be stored at minus degrees Celsius.
Akwai yiwuwar yin hakan cikin sauƙi a ƙasashe masu arziki, amma a ƙasashe matalauta fara shirin ba da maganin zai yi wahala. A gwajin da aka gudanar a Burkina Faso, firij ɗin da ake ajiyar maganin yana yawan lalacewa, lamarin da ya tilasta ma'aikata suna zubar da magunguna da ke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tsarin kiwon lafiya da ke kula da kashi 2 cikin kashi 3 na mutanen duniya ba su da firij masu inganci da za a iya ajiyar maganin.
Si aujourd'hui nous devons vacciner contre augmenter notre vaccination contre le corona, par exemple, il nous faut beaucoup plus de frigo pour garder.
Misali, idan a yau muna so mu ba da maganin rigakafin coronavirus, za mu buƙaci firiji masu yawa domin adana magungunan. Ba mu da isassun firinj. Bayan haka muna da matsalan wutar lantarki.
The hot climate means that the cooling devices are more important, so have to work harder.
Yanayi mai zafi na nufin ya kamata na'urorin sanyin su yi aiki sosai.
It's a lack of electricity, it's developing economies.
Batun rashin wutar lantarki ne, kana batun ƙasashe masu tasowa ne.
So if you look in a number of these markets, you can find areas where countries where perhaps 30, 40% of the health centers don't have access to electricity.
A don haka irin waɗannan kasuwanni za ka samu wurare da ƙasashe inda kashi 30 zuwa kashi 40 cikin 100 ba su da asibitoci da ke da wutar lantarki. Asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kashe dala miliyan 85 a shekarar 2019 wurin sayen na'urorin firij, galibi masu amfani da wutar hasken rana a Afirka da Asiya. Na'urorin za su iya adana sirinjin allura, kana su samar da sanyin adana kaya da kuma sufuri tun kafin tabbatar da duk wani maganin rigakafi. Amma a ƙasashe da dama, masana kimiyya sun ce babu gine-gine mai kayan aiki da za a iya gudanar da aikin rigakafin coronavirus cikin sauri. Wata matsala kuma ita ce samun mutane su je asibitoci ko kuma a kai musu ziyara a unguwanninsu, kana a fahimtar da su cewa maganin ba shi da haɗari. Maganin na kamfanonin Pfizer da BioNTech na buƙatar mutum ya sha sau biyu. Akwai kuma matsalan batun nuna kishin ƙasa a kan rigakafin. Abin damuwa shine ƙasashe masu arziki za su sai magungunan wa mutanensu. Sama da ƙasashe 150 suka shigar da buƙatarsu na sayin maganin a wani shirin maganin rigakafin coronavirus da ake kira COVAX domin ganin an raba maganin kowa ya samu.
With the goal being to help produce 2 billion doses of various COVID vaccines that could be distributed to all of these countries around the world by the end of 2021.
Da yake manufa ita ce taimakawa a samar da magungunan rigakafin coronavirus daban-daban wanda za su kai sha sau biliyan 2. Hakan zai sa a iya raba magungunan ga waɗannan ƙasashen kafin ƙarshen shekarar 2021. Masana kimiyya sun ce sauran magungunan coronavirus da ake gwajin su za su yi inganci, lamarin da ke ƙara ba da ƙwarin gwiwar gudanar da gagarumin shirin ba da rigakafin coronavirus. Amma kuma sun yi kashedi cewa kafin a gudanar da shirye-shiryen ba da maganin, ya kamata gwamnatoci da ɗaiɗaikun mutane su ci gaba da ɗaukar matakan daƙile yaɗuwar cutar coronavirus yayin da cutar ke ƙara yin illa.
Yanzu kuma sai batun zaɓen nan Amurka.
Daidaiton kujerun Majalisar Dokokin ƙasar yanzu ya ta'allaka ne akan kujerun sanatoci biyu daga jihar Georgia da ke kudancin ƙasar, inda sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ya kasance kusa da kusa a jihar. Kamar yadda wakiliyar Muryar Amurka Katherine Gypson ta ba da rahoto, waɗannan kujerun sanatocin biyu su ne za su tantance ko za a samu gwamnatin da ke rabe a shekaru 2 na farko na gwamnatin zababben shugaba Joe Biden ko a'a. Ga rahotonta.
Zaben 2020 bai ƙare ba tukuna. Zaben 'yan majalisar dattijai biyu da aka yi a jihar Georgia a ranar 3 ga Nuwamba bai nuna wanda ya samu nasara ba, hakan ya sa za a sake yin zaɓen a zagaye na biyu a watan Janairu. 'Yan Democrat Raphael Warnock da Jon Ossoff ne ke ƙoƙarin karɓe kujerun daga hannun Kelly Loeffler da David Perdue 'yan Republicans.
These incumbent Republican senators just felt entitled to an easy dance back to victory.
Waɗannan sanatocin 'yan Republican na ganin sun cancanci samun nasara cikin sauƙi. Kawo yanzu 'yan jam'iyyar Republican sun lashe kujeru 50 a Majalisar Dattijan Amurka, Democrats sun lashe kujeru 46 tare da wasu 'yan majalisu biyu masu zaman kansu waɗanda galibi suke jefa kuri'a tare da jam'iyyar.
The two special
Idan 'yan Democrats suka lashe duka waɗannan kujerun biyu, to zai zamana an yi kunnen doki 50-50 kenan, kuma kundin tsarin mulkinmu ya tanadi cewa mataimakin shugaban ƙasa ne zai jagoranci majalisar. Ma'ana, zaɓaɓɓiyar mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta zama wacce za ta kaɗa kuri'ar raba gardama a majalisar dattawa, wanda hakan zai samar da wata 'yar ƙafa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Joe Biden wajen aiwatar da manufofinsa a majalisar.
Obviously, it'd be much
Zai fi mana kyau idan aka yi kunnen doki a majalisar dattawa, wanda hakan ke nufin mataimakiyar shugaban ƙasa na da matuƙar muhimmanci fiye da yadda take a yanzu. Amma idan 'yan Republican suka samu kujera ɗaya ko duka biyu, hakan zai shafi shugabancin Biden sosai.
Having a United States Senate controlled by the Republicans and especially Mitch McConnell, that would put a damper on his ambitions to put into place that progressive agenda that he had campaigned on.
Kasancewar Majalisar Dattijan Amurka a ƙarƙashin ikon 'yan Republican kuma musamman Mitch McConnell, hakan zai kawo cikas ga burinsa na aiwatar da manufofin da ya tallata a lokacin yaƙin neman zaɓe.
So it'd likely be less legislation coming out in general and definitely not as progressive as he would have liked.
Don haka akwai yiwuwa a ga ƙarancin dokoki ba kamar yadda ya yi buri ba. Asali jihar Georgia ta Republican ce, amma hakan ya canja saboda ƙoƙarin da mai tsara shirye-shirye jam'iyyar Democrat Stacey Abrams ta yi na kiran masu kada ƙuri'a.
Georgia has had potential for years. We've had investment for much.
Ossoff da Warnock misali ne ga yadda yanayin al'ummar jihar ke sauyawa, inda ake samun matasa daga al'ummomi daban-daban, yayin da Loeffler da Perdue za su ƙara ƙwarin gwiwa da magoya bayan shugaba Trump don su fita su yi zaɓe.
National implications.
Saboda tsarin da zaɓen Georgia zai yi a kan siyasar Amurka baki ɗaya, ina ga duka ɓangarorin biyu za su fito kamar yadda tuni muka fara ganin yadda suka himmatu. Fara jefa kuri'a a Georgia za a fara a tsakiyar Disamba gabanin ranar zaɓen fitar da gwani a 5 ga Janairu 2021.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA wanda ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, me mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Balume sha Zambia. Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu. Babombeni ba.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun bullo da sabbin matakan yaƙi da cutar coronavirus bayan da aka samu mutane 89 da suka kamu da cutar cikin makonni 3. Babban sakataren ma'aikatar lafiyar ƙasar, Dr. Ranau Abashe, ya ce yanzu dole ne matafiya daga wasu ƙasashen su tabbata ba su da cutar kafin su shige Nijar, sannan za su killace kansu tsawon kwanaki 7 kafin su yi harkokin da suka kai su ƙasar. Ga abin da yake cewa.
Yanzu wanga ciwo ya komo na aji biyu kuma ya zo da ƙarfi, saboda yanzu wasu ƙasashe ba su ma san inda za su sa kansu ba.
Likitocin sun cika da 'yan malati sai mutuwa suke. Kuma muna wuri yanzu lokacin sanyi ne. Lokacin sanyi gashi ne yanzu ya fara. Kuma shi lokacin sanyi in ya zo yana ɗauke da cutoci kamar na sheɗa, kamar na majina, kamar na masassara da ciwon kai. Abubuwa waɗanda ke kama da ciwon coronavirus. Shi ne gwamnati ta ce mu tashi tun da wuri kahin abu ya mamaye mu. Tun da muna gani abin da ke faruwa a cikin makwabta, suka ce in geman ɗan uwanka ya kama da wuta ka saba naka ruwa. Shi ne saboda haka nan muka ce mun ga mutane suna sake ƙwarai a cikin wannan yaƙi da muke yi na coronavirus. Sake shi ne mi matakai wanda gwamnati ta ɗauka, matakai wanda suka shi kama a sanya wannan takunkumi, matakai wanda suka ce ka a yi taro da yawa, matakai wanda suka ce a wanke hannu da sabuni ko kuma abin da ya haka nan, ko a sanya gel a wanke hannu. Mutane duk sun yi watsi da wannan. In ho ba mu tashi tsaye ba, abin nan mamaye mu zai, don saboda kun gani yan cikin 'yan kwanakin ga cikin wanga mako abin da muka samu 'yan malati muka samu wajen 'yan malati 30 muka samu. Za a ƙarfafa wannan kiyayewa. Ƙarfafa wannan kiyayewa shine wannan masu dawowa cikin ƙasa, masu zawa ta hilin jirgi, duk wanda zai zawa sai ya zo da takardar shi ta coronavirus mai nuna bai da coronavirus. Bayan haka nan police za ta riƙe fasfor kin shi, bai zuwa gidan shi da fasfor kin shi. Kuma in ya ta gidan shi ba za ya hita da gidan shi ba sai ya kwana 7. Sai ya kwana 7, kuma a cikin kwanan nan 7 likitoci kowace sahiya sai sun je gidan mutumin nan sun gani bai da masassara, bai da ciwon kai, bai da wani abubuwa wanda ke kama da wani ciwo. Har a yi wannan kwana 7. In aka kare wannan kwana 7, likitocinmu za su zuwa su zo su ɗauki wannan wanda ake ce maka adiba cikin a yi maka larwai a gani kana da ciwon corona ko baka da ciwon corona. In baka da ciwon corona sai a sallame ka bayan wannan kwana 7 da kai na gida. In kuma aka gani akwai ciwon corona, akwai inda ake ɗaukar 'yan malati ana ba su, ana kula da su, ana musu magani. Sai a ɗauki mutum a kai shi muna mishi magani.
A ƙoƙarin rage ƙyama da ake nunawa mata masu fama da yoyon fitsari, gwamnatin jihar Borno da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi wa wasu mata da ke fama da larurar tiyata, sannan an koya musu sana'o'i don ba su dama su zama masu dogaro da kansu. Ga rahoton Husaina Muhammad daga birnin Maiduguri.
Da fatan cewa wannan abin da aka koya muku zai muku amfani.
Wasu mata kenan da suka warke daga lalurar cutar yoyon fitsari, inda aka yi musu aiki a kyauta sannan kuma aka koyar da su sana'o'i daban-daban da za su dogara da kansu, ganin yadda wasu mutane ke kyamatar matar da suke ɗauke da wannan larura. Ma'aikatar bunƙasa harkokin mata ƙarƙashin gwamnatin jihar Borno Najeriya tare da haɗin kan wata ƙungiya mai suna RHHF da UNFPA da kuma KOICA su suka ɗau ɗawainiyar tallafawa waɗannan mata don ganin cewa sun tsaya da ƙafafunsu. Hajiya Zuwaira Gambo ita ce kwamishiniyar ma'aikatar bunƙasa harkokin mata ta jihar Borno Najeriya.
Gashi sun fito daga asibiti, an gyara musu jikinsu, an koya musu sana'a, an kuma ba su kayan da za su je su yi amfani da domin su zama mutanen kansu, su riƙe kansu da iyalansu. Dama mu akwai matsala kwantacciya ta me ta Boko Haram. So yawancin mutane ba gidansu suke ba, shi yasa a kulli yaumin shi gwamna bai da buri da ya fi a yi ƙoƙari a mai da jama'an nan gidajensu. Mata sun bar gidajensu, muna samun fyaɗe, ana yi ɓarnatar fannin fyaɗe.
Bukar Aisami jami'i ne a ƙungiyar RHHF ya kuma bayyana hanyar da suka bi wajen zaƙulo waɗannan mata.
To matan nan gaskiya mun bi su, an je an same su a cikin State Specialist Hospital, wanda yawancinsu har suna mutane ma suna kyaman su jawo su jiki saboda wannan cutar da suke fama da shi na yoyon fitsari. To Allah ya sa kuma gashi nan an je an musu aiki, an zo an dace. Yawancinsu masu ƙananan ƙarfi ne kuma 'yan gudun hijiran ne. Akwai ma wurin su ma wanda ma gaba ɗaya don sabon irin halin da suke cikin ma ba sa zuwa wajen iyalinsu ma, suna zama a nan cikin asibiti.
To.
To ko kamar mata nawa ne suka ci moriyar wannan tallafi?
A yau da mun yaye guda 100, kuma a da mun yayar da guda 100, kuma an ba su kayakin da za su je su dogaro da kansu, har da kuma kuɗi a asusunsu. Kuma yanzu kuma zan ba su farin kuɗi da za su yi amfani da shi. Kuma still in Allah ya yarda nan gaba ma muna expecting hakan kuma again.
A mafi yawan lokuta maza suna rabuwa da matansu sanadiyar kamuwa da wannan larura ta yoyon fitsari, kamar yadda ta kasance da Hadiza Muhammad.
Gaskiya cutan bayi da daɗi, don kai kanka ma kana kunya shiga cikin mutane, ko da ba a nuna ma kyama ba, to kana jin tsoron ka shiga cikin mutane don za zo amma abin da ranka zai ɓaci, ba za ka ji daɗi ba. Ne na koyi yadda ake haɗa liquid, yadda ake haɗa rub, yadda ake haɗa anti-dandruff wato man kai. Tun da an koya mun kuma sun koya mana ne dama don mu dogara da kanmu, to insha Allahu za mu yi, ba za mu ba su kunya ba.
Na yi tunani yadda ya mijina zai ɗauke ni, amma kuma da ikon Allah bai guje ni ba. Ya kula da ni sosai. Kuma to kulawa da ya yi, in na gani alaman bai kula bai guje ni ba, in sai ni ma na cire damuwa a raina. A ni na koyi sana'ar rini, su kamfala, su shadda.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. To yanzu kuma sai ku biyo mu don ganin wata tsohuwa da ta shekara 138 kuma take da sauran ƙarfinta har ma take kaɗin zare. Ilyasu Kasimu, gare ka.
Ga Baba Yarinya, sana'ar da ta koya yau sama da shekaru 130 ba abin yarwa ba ce.
Wannan taskira, ai wannan mataki.
A garin Gurum da ke karamar hukumar Basa ta jihar Filato, arewa ta tsakiyar Najeriya, Baba Yarinya ta zama abin alfahari ba wai kawai don ta rayu har zuwa shekaru 138 ba, a'a, har ma domin iya riƙon sana'arta ta kaɗi.
Ina da shekara 7 a hannun iyaye suka koya mu, suka ce ban da wasan ƙasa, in kun dawo makaranta da zuwa sai a wanke hannu a ba mu auduga mu yi kaɗa. In an samu an cire anguliyar wannan sai mu nemi tsinke a yi haka da shi.
Kuma lallai babu abin da Baba ta manta game da wannan sana'a tata.
Wannan kuma sunansa alli, da ƙashi ake yi. A ƙona a tace kamar yadda ake tace koko. In ya daskare sai a cuccura a shanya, in ya bushe a toya a kai kasuwa, masu kaɗi suna saye. In sun ce yanzu ba kya kwanta ki huta ba, in ce ba ku yi min gata ba.
Zamanin da ana yin ƙosai, ƙuli-ƙuli, har yau ni ɗin nan na sha yi mata tallan wayannan abubuwa. To har kai ga kuma gashi yanda ta kawo wannan shekaru tana ƙoƙarin abin da za ta yi ta samu taro da kwabo.
Haka ma wasu abubuwa game da zamantakewa na zamaninsu na da.
Gida-gida ne neman aure. An san gidan 'ya'ya masu biyayya. An san gidan masu tsayayya. Mu da in an kai 'ya gidan miji, ko ƙofa ba za ta yi leƙe ba. Daga can ma in ya fita ƙofar gida ina tahowa ina tsakar gida, sai in ji gabana ya faɗi na ji takalminsa kawai, sai jikina ya dinga rawa. Maza sai in shiga, in na ga zai gane sai in ce to, yaya ka yafe ni, menene? Na ce da ina jin tafiya zan leƙa ban san kai ba ne. Ban leƙa ba ka yafe ni leƙen da na yi. Sai ya ce waje kika fita, na ce a'a haka nake leƙawa, ice ba komai na yafe.
Ga 'ya'ya da jikoki har ma ga dattawan gari, rayuwar Baba cike take da darussa manya.
Yana da kyau mutum ya zama na ya girmama sana'a. Sana'a irin ta dai manyan da tana nan tana gudanarwa. Za ka je ka same ta, in dai ka same ta in ba sallah take ba ko bacci, to za ka same ta ta zo ta gyaggyata audugarta tana kaɗinta. Kuma wannan abin da take yi, ta yi wannan zaren da shauransu sai a yi lagwanin risho ta sayar wa mutane, kaga tana da abin yi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallo, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi muku a wannan makon ita ce, yaya girman matsalar satar mutane yake a inda kuke? Adamu A. Hamza Daura ya ce mu dai a wajenmu sai dai mu ce alhamdulillah, kwanan nan da sauƙi iyaka da Sokoto da Kebbi. Muna fatan Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Aisha Shehu Adamu Rijau ta ce a gaskiya a nan ƙaramar hukumar Rijau da ke jihar Niger da kuma a ƙauyen Duku, abin sai dai a riƙe baki a yi salati, domin ba ƙaramin cin karensu ba babbaka suke ba ta fannin satar mutane, wanda kuma hakan ya jefa ɗimbin jama'a cikin wani hali na zulumi da tagumi. Fa'ilu Ɗanladi Mahuta ya ce gaskiya mu dai a nan ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar Katsina sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai mutane sama da 60 a hannun ɓarayin mutane da aka yi garkuwa da su. Abubakar S. Yaro ya ce a nan ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba da sauƙi yanzu kam, tunda aka kawo wani soja garin ba sani ba sabo. Abdulmajid Kabir ya ce a jihar Zamfara abin ya yi muni sosai. Muna roƙon gwamnati da ta agaza mana.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Time don't come, my people, now you ready to rise?
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Hukumar ƙwallon kwando ta NBA a Amurka ta gudanar da bikin tantance 'yan wasan da za su buga wasanni a gasar ta NBA, wanda aka gudanar da shi ta kafar yanar gizo a garin Bristol da ke jihar Connecticut.
'Yan wasa 60 ne aka zaɓa a zagayen farko na gasar ƙwallon kwando ta NBA, takwas daga cikinsu suna da asali sosai daga Najeriya. Isaac Okoro, ɗan shekara 19, shi ne na biyar da aka zaɓa lokacin da yake ɗalibi a Jami'ar Auburn. A wasa guda yakan samu kusan maki 13. Mahaifinsa Godwin ya yi ƙaura daga Najeriya zuwa Amurka a shekarun 1980. Okoro zai buga wa ƙungiyar Cleveland Cavaliers wasa. Onyeka Okongwu shi ne aka zaɓa na shida zuwa Atlanta Hawks, ɗan wasan mai buga gaba. An haife shi ne a jihar California, kuma ya buga wasansa a Jami'ar Southern California, kuma har ana mishi laƙabi da Mr. Basketball a California. Mahaifiyar shi ma'aikaciyar jinya ce, ita ma daga Najeriya ta zuwa 1991. Ƙungiyar Miami Heat ce ta ɗauki Precious Achiuwa, ɗan shekara 21 mai buga wasan gaba, yana wasansa ne a Jami'ar Memphis ta jihar Tennessee, kuma shi ne ya lashe kyautar gwarzon shekara ta American Athletic Conference. Ya girma yana buga wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya, amma ya sauya sheƙa lokacin da ya koma Amurka. Denver Nuggets ta ɗauki Zeki Nnaji, ɗan wasan tsakiya, yana buga wasansa ne a Jami'ar Arizona. Nnaji an haife shi ne a Minnesota, kuma mahaifinsa ya zo ne daga Najeriya. Zeki Nnaji ba shi kaɗai ne ke ƙwallon kwando a gidansu ba, 'yar uwarsa Maya tana daga cikin na gaba-gaba a ƙwallon kwando na makarantun sakandare a Amurka na ajin shekara ta 2022. Ita ma ƙungiyar Utah Jazz ta ɗauki Udoka Azubuike, ɗan shekara 21 mai buga tsakiya, ya buga wa Kansas Jayhawks a gasar ƙwallon kwando ta kwaleji. An haife shi a jihar Delta da ke Najeriya, ya zo Amurka yana aji uku na sakandare. Desmond Bane da Boston Celtics ta ɗauka, an yi musayarsa ne ga Memphis Grizzlies. Ɗan wasan mai tsaron baya ya buga wa Jami'ar Texas Christian wasan ƙwallon kwando na kwaleji yayin da yake yaro, ya yi fice a ƙwallon kwando kafin ya koma tsere. An haife shi a jihar Indiana, mahaifinsa ɗan Najeriya ne. Sai Daniel Oturu da Minnesota Timberwolves ta ɗauka, kuma shi ma an yi musayarsa ne ga Los Angeles Clippers.
Ɗan wasan gaban ya buga wa Jami'ar Minnesota wasa. An haife shi ne a Brooklyn a jihar New York, kuma iyayensa sun yi ƙaura ne daga Najeriya. Mahaifiyarsa Deborah 'yar garin Ife ce, mahaifinsa Francis daga Fadayi na jihar Legas yake. Milwaukee Bucks ta ɗauki Jordan Nwora. Ɗan wasan gaban ya yi wasa ne tare da Jami'ar Louisville Cardinal, kuma darajar shi ta ƙaru saboda iya jefa ƙwallo daga waje. Nwora an haife shi garin Buffalo na jihar New York, kuma yana da takardun ɗan ƙasa na Najeriya da Amurka. Mahaifinsa Alexander Nwora shi ne mai horar da ƙungiyar ƙwallon kwando ta maza ta Najeriya da kuma Erie Community College da ke New York.
To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa jamhuriyar Nijar, inda aka kammala wasan ƙwallon ƙafar da aka shirya don ƙarfafa haɗin kai a tsakanin al'ummomi daban-daban a Birnin Konni. Wasan ƙarshe na gasar cin kofin Tambara da aka tashi da ci 1-0 ya janyo 'yan kallo daga sassan Nijar da Najeriya. Ga rahoton Haruna Mamman Bako.
A garin Birnin Konni an zo ƙarshen wasan ƙwallon ƙafa na kofin Tambara. 'Yar majalisar dokoki ta ƙasa mai wakiltar mazaɓar Birnin Konni a majalisar dokoki ta jamhuriyar Nijar. Wasan ƙarshe ya haɗa tim ɗin Konni Bulu da tim ɗin Konni Tsanwa, inda bayan an share tsawon lokaci ana gogawa, Konni Bulu ce ta nasarar ci 1-0. A lokacin da aka kammala wasar, mun tuntuɓi kyaftin ɗin waɗanda suka yi nasara domin ji abin da za ya ce game da wannan wasar.
Sai in ce ba da cewa komi da yake ita wasa, ka san club guda biyu idan aka haɗu aka ce za a buga wasa, dole ne guda sai ya ci guda. To a ga wasa da muka buga, Allah ya nuhi mu ne ke da nasara a kanta. Mun samu su bi guda, sun nema sun nema ba su samu ba. Mu ko mun nemi mu ƙara ba mu ƙara. To wasa sai ta ida a haka 1-0. To dama kuma mu mun hito da shirin insha Allah za mu yi nasara akan wannan wasa, domin mu mun hito da niyyar mu za mu ɗauki wanga kofi. To kuma Allah ya kama muna mun samu nasara. To amma
Amma ko da aka kammala wasa an ga kamar kun ɗan soma zazzaɓi, kogo ya birkice da mujiya.
Eh, to ka san wasa dama haka ta gada. Idan aka ce kana cin mutum, surtu kana ci ne 1-0. To idan lokaci ya yi nisa, shi yana buƙatar ya rama. To kai kuma kana buƙatar in baka ƙara ba ka tara wannan gol naka saboda ga a hidda shi.
Shi ma kyaftin ɗin club na ƙwallon ƙafa na Konni Tsanwa ya yi muna ƙarin bayani dangance da irin yanda suka kasa yin nasara a wannan kwamɓala ta ƙwallon ƙafa ta kofin Tambara.
To ka san balo yi ne kamar ci na zuwa da kowane shuwar. Yana da kowace kenan ba da an ci ba kan zami. Kai dai mu taro baɗi in ta ɗora kuma Allah ya sa muna da rabon mu ce mu ci su.
Yanzu ina ne ka gani ya kawo muku cikas a wannan wasa?
Balo Allah kaddara sai sun ci mu ne ba kan zami. Ci ya rage zo ne. Kuma duk mai balo wasan ana cin cikin balo.
Wasan da ya samu halartar 'yan kallo da dama daga ciki da wajen jamhuriyar Nijar, kasancewar garin Birnin Konni na iyaka da tarayyar Najeriya. Har da shahararren mawaƙin nan daga tarayyar Najeriya Bareka ya samu halartar wannan wasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To jama'a masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.